Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato King Jaja TV. A inda muke karanto muku wannan ƙasaitaccen littafin mai suna ‘Yantaccen Bawa, wanda Zulfawu Aliyu ta rubuta, ni Musa Idris Abdullahi nake gabatar muku. Kada mai sauraro ya manta, a baya mun tsaya a inda Ridwan yake ba wa abbansa shawara akan ya rinƙa dawowa gida domin ya rinƙa kula da haƙƙin iyalansa da kuma kyautata zamantakewar da take tsakaninsu. To yanzu za mu ci gaba. Abu na gaba da nake so za mu tattauna a kan maganar kamfanina ne da nake so zan rufe shi na sarrafa dawa. Abu na gaba da nake so za mu tattauna a kan shi ne maganar kamfanina ne da nake so zan rufe shi na sarrafa dawa. Za ka rufe, Abba? Saboda me? Bayan mutane suna amfana da shi. Na sani kamawa ta yi. To ya za a yi da ma'aikatan da suke aiki a cikinsa? Zan tsinci na tsinta, sauran kowa ya kama gabansa. Abba, hakan bai dace ba. Shi ke kuma ƙara yawan yawaitar zaman banza a cikin al'umma. Shi ke kuma ƙara yawaitar zaman banza a cikin al'umma. Daba da fashi. Daba da fashi su ƙara haihuwa. Ka taimaka ka bar shi tunda ba wata asara ake yi a cikinsa ba. Na gama yanke shawara, kai na ma ba da hayar shi ga 'yan China. 'Yan China, Abba? Yanzu da ƙasarka ta ƙaru gara wata ƙasar ta shigo ta ƙaru da kai? Ni dai a gaskiya ina ganin hakan ba zai. Ni dai a gaskiya in dai har za ka bi shawarata, ka janye ba su, ka ci gaba da harkarka a cikinsa. Sai kuma ka yi. Ni duk inda zan samu kuɗi ko ta halin ƙaƙa ne shi nake fafutuka. Don wani ya rasa ni na samu ban damu ba. Da kamfanin nawa jama'a ke ƙaruwa da ni a ƙasar nan, don haka ba zan fasa ba. Abba, matasa nake ji, ka ji tausayinsu ka bar ma'aikatar nan. Kai Ridwan, ba ɗana a cikinsu bare ƙanina. Saboda haka matsalarsu ce can. Don wallahi na rantse ba zan bar niyyata ba. Shiru yana mai mamakin hali irin na ubangidansa kan ɗan abu ƙalilan yanzu sai ya daƙushe ci gaban dubban mutane. Yana takaicin wannan kuma yana jin zafin hakan a ransa. Allah ya shirya, ka kuma sa ya gane gaskiya. Za ka kai ni gidan Alhaji Gali zan dubo shi don bai ji daɗi ba kwana biyu. To, ya ce ya miƙe da sanyin jiki. Shi kuma ya bi shi da kallo har sai da ya fice. Sannan ya dawo da ganinsa kan wayarsa da ke kuka ya ɗauke ta. Bayan kuma ya amsa wayar ne ya miƙe ya bi bayansa. Hirarsu tsaf tana laɓe tana jin su. Don ko kaɗan ba ta ƙaunar keɓewar da Alhaji yake da Ridwan. Ya zama wajibi ta ƙara ƙaimi wajen yin wannan. Ya zama dole wajibi ta ƙara ƙaimi wajen yin wani abu a kai. Nan da nan ta kira muguwar bafadiyarta Ladi suka zube don tattauna abin da ke damunta. Nan da nan ta kira muguwar bafadiyarta Ladi suka zube don tattauna abin da ke damunta. Ta ce, "Ladi, matsala ce da ni, na kuma kira ki domin samun mafita." An gama Hajiya, meye matsalarki yanzu na magance miki ita? Ridwan da zuciyata ta ɗarsu da shi, take kuma kai koman bashi mazauni a cikinta. Shi ke neman shallake tunanina wajen maigida. Bi ma'ana na ga Alhaji na neman maishe shi tamkar ɗan cikinsa. Gaba-gaba ma in na yi sake ya mallaka masa duk dukiyarsa. Saboda na fuskanci yana masa so, so kuma irin wanda tunanina ya zarta gano shi.
Tsawon shekaru 40 kenan da aurenmu da Alhaji, amma har yau ko ɓatan wata ban taɓa yi ba a gidan nan. Domin ya zama badaɗin Alhaji a tare da shi tun yana ƙaraminsa. Haka ta so yiwuwa, ya ja shi a jiki, ya nuna masa ƙauna, amma daga baya Ridwan ya canja tunanin Alhaji ta hanyoyi da dama. In kuma ban yi da gaske wajen raba tsakanin Alhaji da Ridwan ba, to tabbas in ban cimma burina ba, ba zan yi asarar zamana a gidan nan ba. Ina shawara, Ladi? A kau da shi kawai Hajiya, in kin ba ni dama zuwa gobe ya zama a mai da shi tarihi. Ladi, me kika ce? A kau da shi Hajiya. Lallai sai yau na san ƙaunata da ke ƙalilan ce. To in ba a yi jana'iza ɗaya ba, za a yi guda biyu. Sanin kanki ne Ridwan shi ne na biyu da a duniya ba ni da tamkar shi, sannan ki ce za a kashe shi? To wallahi summa tallahi ko ciwon kai na ji ya yi ke ce, kar ma ki ji da wai. Tuba nake Hajiya, na ɗauka hakan zai zame miki shi ne ya sa na kawo miki wannan shawarar. Na ɗauka hakan zai miki shi ne ya sa na kawo miki wannan shawarar. Ta zabga mata harara ta ce, in wannan hanyar nake so na bi ai ba sai na bi ta kanki ba. Sakarai wacce bata san abin da ya dace ba. Hala ma ƙwalamarki ta fara motsawa ne. Ko ɗaya Hajiya, duk a cikin son faranta miki ne ya sa na yi suɓul da baka. Haka za ki ce min, to ɓace min da gani tun raina bai kuma ɓaci ba. Wallahi Hajiya ba zan kuma ba ki shawara mummuna ba. Ladi, na gama da ke tun da ke muguwa ce wacce ba ta son ci gabana. Ni na ɗauka a zaman mu kin gama gane inda na dosa, ashe da saurana. Na gano ai yanzu Hajiya, zan kuma ba ki shawarar. Ki je kawai, ba na so. Gargaɗina na ƙarshe gare ki, a hir na ji kin ambata wa wani sirrina, a kuma duk ran da na ji, to haƙiƙa ki san da sanin kwanakinki ya ƙare. Ni ɗin Hajiya, ta faɗa mata tana mai bayyana mata tsoronta. Ita kuma ta sha kunu ta ce, ke ɗin fa. Na shiga uku, bakina ya ja min. Ki haƙuri, na rantse ba zan taɓa furtawa kowa ba. Ni fa taki ce, na san hakan ba zai sa mu samu saɓani ba. Ki fice min ko ana dole ne? A'a, ta faɗa tana mai miƙewa ta ce, na bar ki lafiya uwar ɗakina. Allah ya ja da ranki, ya ba ki nisan kwana mai amfani, ya sa ki cimma burinki kowane iri ne, sai an jima. Ta fice, ita kuma ta ja tsaki ranta ya ɓaci, ya kuma zama wajibi ta yi wani abu a kai. Kamar kullum a kuma ranar weekend, yana buƙatar zama cikin iyalinsa domin nishaɗantuwa da juna. Tun hantsi yake zuba idanunsa ko zai ga Ridwan shi ma ya shigo an zauna da shi, amma ko ƙyallin ƙeyarsa bai hango ba. Ya kai dubansa ga mai babban ɗaki ya ce, Hajiya Baraka, ina Ridwan? Ta taɓa baki, har ranta ita ma tana ƙaunar son ganinsa, amma sai ta nuna da ko a gefen ƙafarta. Ta ce, ban sani ba. A kira min shi, ba na so ya rinƙa ja baya da mu. Farida kirawo shi. Ta ce to. Tana shirin miƙewa ya shigo cikin shiga ta alfarma, shigar da ta ƙara tsananin yi masa kyawu. Sanye yake cikin fararen kaya sai zabga ƙamshi yake. Ya doso yana mai yin sallama da zubewa a gaban Alhaji. Ya miƙa masa gaisuwa cikin girmamawa, shi kuma ya amsa yana mai jin daɗin ganinsa a daidai lokacin da yake muradinsa. Ridwan, ba dai sai yanzu ka tashi ba. Na jima Abba. Amma sai yanzu za ka shigo gaishe mu? Afuwa Abba, na ɗan gyara ɗakina ne. To ba laifi. Hajiya Baraka, barka da warhaka. Hajiya barka da warhaka. Ya miƙa mata gaisuwa ba tare da ya kalle ta ba.
Ita kuma ta yi tsuru-tsuru ta zuba masa idanu, ba ta ma san yana yi ba. Ita kuma ta yi tsuru-tsuru ta zuba masa idanu, ba ta ma san yana yi da ita ba. Ya ɗan waiwaya. Subhanallahi, ya Allah, ina neman tsari da shaiɗanin da yake haska a wannan baiwar taka ne. Allah ya sani saboda ita yake ƙauracewa shigowa gidan nan, ba don komai ba. Ya yi sauri ya kau da ganinsa, ya sake miƙa mata gaisuwa a karo na biyu. Ta saukar da ajiyar zuciya a sanda ta jiyo shi, sannan ta ce, "Barka ka dai ɗan gatan Alhaji, sai yanzu ka fito?" Ya ɗan yi murmushi bai dai ce komai ba. Farida, je ki ɗauko masa breakfast ɗin shi, daga nan ni ma ki taho min da farfesuna. An gama Hajiya. Kafin wani lokaci tuni ta jere musu bisa tebur. Bai gane manufarta ba, ya miƙe ya nufi wajen fara gyatsewa. Tsam ita ma ta tunkaro wajen ta kuma ƙame. Tsam ita ma ta tunkaro wajen ta kuma kame. Ras gabansa ya faɗi, amma sai ya dake ya ci gaba da abin da yake yi. Ita ma ta ja ta fara cin nata tana mai satar kallonsa. Farida ce ta zuba Hajiya Baraka idanu, tana mai jin kwaɗayin abin da take ci wanda ta san ya fi ƙarfinta. Karab ta ɗebo suka yi idanu biyu da ita. Ta kwa yunƙuro za ta yi mata masifa ta ƙware. Ta kwa yunƙuro za ta yi mata masifa ta ƙware. Subhanallahi. Ta galabaita kafin ta dawo daidai. Dukkansu har Alhaji da ke karatun jarida babu wanda bai mata sannu ba. Farida, ta kirawo sunanta tana mai jan iskar da za ta taimaka mata wajen sauke mata izu 60. Izu 60 ɗin masifa da bala'i cikin maɗaukakan kunnuwanta. Sannan ta ce, "Wai har sau dubu nawa kike so na gaya miki ne? Ko ke mayya ce ne ban sani ba?" Yi haƙuri Hajiya. In yi haƙuri don ubanki? Kashe ni kike so ki yi? To ba ki isa ba, kin yi kaɗan. Ki kuma tashi ki min waje. Ki kuma tashi ki min waje rot. Daga yau, daga rana irin ta yau, muddin kika ƙara zama a inda kurwata take hutawa, wallahi sai na sa an haukata min ke. Kin kuma san ni, kin san makwancina. Ba zan kuma ba, ta ce. Ta miƙe cikin zubar hawaye. Ya bi ta da kallo Ridwan, tausayinta shi ne ke ɗawainiya da shi a kullum. Dawo Farida, ya faɗa cikin kakkausar murya. Ta yi ciki ta kasa dawowa. Ki dawo na ce, ki samu guri ki zauna. Ta waigo ta kalle shi. Umarni na ne, zauna. Ta kwafi za ta zauna. Tsam ta miƙe ita kuma hakimar ta ce, Ta zauna fa ka ce Alhaji. Ƙwarai, ko ban isa juya waɗanda suke ƙarƙashina ba ne? Ka isa, amma a kaina kawai, banda waɗanda suka shigo cikin gidan nan. Har da su, domin kuwa ni nake ba su ci da sha. Hasali ma cikin inuwata suke zaune suke hutawa. Na yarda, sai kuma yanzu nake so na gano wani abu a tattare da kai da ita, amma. Sai kuma ta yi shiru ba ta furta ba. Ta ayyanar da fara korar Farida daga falon. Ta tsaya a gabanta ta ce, Tashi, tashi mai kan dusa, dabba, tunkiya, wacce tunaninta ya zama ɗaya da na ubanta. Da sauri ta miƙe ta fice da gudu tun ma Alhaji bai sake yunƙurin hana ta ba. Don ta san barinta wajen ya fi alkhairi da zamanta tana mai jin baituka marasa daɗin ji a kunnuwanta. Fatanta a kullum Allah ya kawo ƙarshen kuɓutarsu daga hannun azzaluman bayinsa. Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma Allah ya kai mu wani lokacin. Kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana liking don sake kasancewa da mu, don kasancewa da mu a ci gaban wannan littafi mai suna ‘Yantaccen Bawa.